Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 40. Murya can ƙasan maƙoshi na tamkar wacce aka shaƙe, na jinjina kaina a hankali na ce, "Eh." Well, I'll tell him cewa I'm not in rush. I only want love and Allah's blessing between us, ko ba haka ba? Mm. Na faɗa kai domin ban san me zan ce masa ba. And for the test also, not because why I doubt anything Binafa. Kawai dai I believe health and clarity are the first step to peace in marriage. Idan kuma har wani abu ya faru da ke ta dalilin sakacina, to tabbas ba zan taɓa yafewa kaina ba. Daga haka ya kalli saitin gabansa inda direba yake zaune ya ce, "Sidat, take us to the Damas Jewelry." Jinjina kai Sidat ɗin ya yi cike da girmamawa ya amsa, sannan nan take ya yi passing ma sauran security ɗin da ke gabansa information ɗin, daga nan suka ɗau hanya sai can. Babban shago ne mai tsananin kyau da ɗaukar hankali wanda babu komai a ciki sai gwalagwalai da diamond a cikin glasses, gwanin burgewa. Wani dattijo ne mai cikar kamala ya taso daga cikin jerin ma'aikatan da ke ta shawagi a katafaren shagon. Sanye yake da jallabiya fara da farar hularsa. Ya zo cike da girmamawa suka gaisa, sannan ya ɗan kalle ni kaɗan, sai kuma ya kalli mutumin ya ce, "I'm looking for something eternal, I mean something that speaks without words. She is my wife." Jinjina kai farin dattijon ya fuska cike da murmushi, sannan ya juya ya zuge wani glass ya ɗauko wani ɗan ƙaramin akwati wanda shi karan kansa abin kallo ne ya bashi, tare da bashi tabbacin cewa wannan zoben zai cika masa ƙudurin da yake cikin ransa. Daga haka ya karɓa ya godiya, muka yo gaba. Harun ya tsaya ya biya, sannan ya biyo bayan mu. A motar ma bai ce mun komai ba, kawai ji na yi ya kamo hannuna tare da buɗe ɗan akwatin ya ciro wani zobe mai tsananin kyau yana wani sheƙi ya saka min a yatsan tsakiyar hannuna, sannan ya ɗan tallafo haɓata kaɗan da ɗayan hannunsa wanda ba shiri na kalle sa kamar yadda ya buƙata. Yana murmushi ya jinjina kansa, sai kuma ya mayar da kallonsa ga hannun nawa da ke riƙe a nashi ya ce, "This ring is not about gold or the shine. Shi ɗin alama ce mai nuna cewa a yanzu I am not alone. I have a life partner wanda whenever I remember or see you around me, sai in ji cewa gaba ɗaya matsaloli da duk wasu damuwoyina sun kau. Thank you." Abin da na iya furtawa kenan tare da ɗora kaina a shoulder ɗinsa. Hankali na lumshe idanuwana. Zuciyata farin ciki, tabbas na yarda akwai daɗi sosai idan mutum na musamman a rayuwarka ya yi maka kyauta ta musamman. Muna isa gida, dama ready lokacin sallah yayi, hakan ya sa ya fice masallaci, ni kuma na shige na yi alwala na fito na yi sallah. Bayan ya dawo muka zauna a tare muka ci abinci. Sannan ya ce na je na kwanta na huta, akwai aikin da zai ɗan yi a yanzu, but zai joining ɗina daga baya. Tun da na shiga na kwanta ban farka ba sai kusan ƙarfe 5 na tashi na yi sallah, sannan na fito falo na zauna ina kallo, wanda ban jima ba na shige na gabatar da magariba da isha, sannan na tashi na watso ruwa na fito na shirya cikin wata doguwar maroon sleeping dress har ƙasa. Sannan na saka net ɗin rigar a kaina tare da ƙara bulbula ƙamshi kamar yadda Sa'an da Aisha ke jaddada min. Na haye gadona na kwanta. Na rumtse idona, babu abin da ya zo min sai but abin da likitan ya bani shawara a kai shine sun ce akwai tazarar shekaru a tsakaninmu. I should take things gently. Shine first abin da ya fara zuwa a ƙwaƙwalwata bayan na kwanta na lumshe idanuna, wanda sai da na ji gabana ya faɗi sosai. Na shiga recalling maganganunsu na ɗazu bit by bit tare da sarrafa kowace kalma da bata bigire a muhallin da ya dace har na kammala fassara komai a tunani na tiryan tiryan. Gaskiya mutumin nan ba shi da kunya ko kaɗan. Imagine yadda yake magana da ni ko alamar kunya. Yanzu dan Allah ya dace ya riƙa sanar da ni waɗannan maganganun? Ni meye nawa a ciki? Mu ɗin aure fa muka yi, aure fa kawai muka yi. And ni ina tausaya masa ne duk da abin da ya faru da halin da yake ciki. Idan kuma har wani abu ya faru da ke ta dalilin sakacina, to tabbas ba zan taɓa yafewa kaina ba. A hankali na ji wannan kalmar ita ma tana dawo min a tunanina, wacce ta saka ni yin wani murmushin da ban shirya masa ba. Idona na buɗe tare da ɗago hannu da ya saƙala min zoben, ina ƙara faɗaɗa murmushina ina jujjuya hannun nawa a hankali. A hakan sai kuma na ji na tsunduma wata duniya ta daban wacce ta saka ni jin kewarsa haka kawai.
Don ɗaukar wa rai. Ina nan ina ta tunani dai har bacci ya yi nasarar ɗauke ni. Can cikin bacci sosai na ji yana tashi na wai na tashi na ci abinci. Na ce masa a'a, ni dai na ƙoshi, ba zan iya cin komai ba sai gobe. Daga nan ban ƙara sanin yadda ya ƙarata ba sai da na ji mutum ya janyo ni jikinsa ya rungume ni tare da janyo duvet ya rufe mu da shi. Washe gari bayan ya dawo masallaci na gaishe sa muka koma muka kwanta. Ko da na farka ni ban gansa ba har na gama shiryawa na fito falo. Nan na tarar da wata matashiyar mata tana tsaye, ta kalle ni cike da girmamawa ta gaishe ni sannan ta ce mini, "The food for breakfast is ready, ma, ko kuma na kawo miki a nan ne?" "Where is my husband?" Na tambaye ta tsabar ƙarfin hali ina mai tsatsare ta da ido. "I'm sorry ma, but I don't know where he is. Wataƙila kuma ya yi tafiya ta uzuri kamar yadda ya saba. He only told me to bring you food when you wake up." "Okay, don't worry, I will come and eat later." Ciki na koma na buɗe ɗakinsa inda na tarar ya bar min wayarsa a kan gefen gadonsa, wataƙila kuma mantawa ya yi da ita. Ɗaukowa ne na dawo falo na zauna na kira Ammi muka sha fira sosai. Sannan na kira Mama Asma'u bayan an turo min da nambanta. Sannan Momi Samira, Anti Aisha da kuma Anti Labiba wanda su ne dai mutane na da nake da su a yanzu. Sosai nake jin kewar su Munira a raina, hankali ina tuna irin rayuwar da muka yi da su, ko ya suka yi da wayar Imran da na bar musu a ɗakin su oho. Ina nan dai kusan 12 PM saura ina tunanin rayuwa ina kallo a TV, sannan daga ƙarshe na je na ci abinci. A shiririce na wuni ranar har dare, daman ga ciwon ciki a hankali da ya kama ni lokaci ɗaya har bana son yin dogon motsi. Ina ganin 8 ta buga na je na fara cin abinci gudun kada in yi irin na jiya in kwanta ban ci ba. Bayan na kammala na dawo ɗaki na ciro pant da bra sanitary pad wacce na gani an jera mini kamar a shago. Na ajiye a kan gadon tare da wasu kayan bacci wai don in sauƙaƙa. Sannan na shiga toilet ɗin. Na jima a toilet ɗin ina shiririta, sannan bayan na kammala na fito ɗaure da towel. Na tsaya jikin mirror ina tsane jikina. Ina wani ƙarewa kaina kallo da tunanin ya Moha a raina wanda ya hana ni sakat, ko ina ya tafi Allah masani. Lokaci ɗaya ya murɗe handle ɗin ƙofar a hankali ya shigo. Ya ilahi. Abin da na yi saurin furtawa kenan a raina tare da rumtse idanuna gam tamkar wacce ta yi mummunan gamo, yayin da jikina ya ɗauki ɓari lokaci ɗaya tamkar zan some na ɗauke numfashi. Haka na ji. Gashi na yi nisa da hijab ɗina ballantana in janyo in lulluɓa. Ƙarasowa ya cikin takunsa ya zauna kawai a bakin gado sannan ya kalle ni da mamaki ya ce, "Me yasa kika rufe idanunki? Ki buɗe mana ki ƙarasa abin da kike. I will wait here, kada ki damu." Waigawa ya yi gefen da kayana suke a ajiye da nufin ya miƙo min, kwatsam idonsa ya kai akan sanitary pad da pant ɗin da na ajiye. Kallo na yayi sai kuma ya kalli pad ɗin ya ɗauko a hannunsa da pant ɗin ya ce, "Naki ne? Zo zo ki nuna min yanda zan yi. Yanda zan yi, I want to help." Ƙara gimtse idanuwa na yi kawai domin ko gigin matsawa wai inda yake ban yi ba, tunda na lura bai san ana jin kunyarsa ba. Ji wata iriyar tambaya don Allah, wai naki ne? Okay, I will follow this instruction and put it for you. Daga haka ya buɗe pack ɗin gaba ɗaya ya ciro ta, sannan ya ɗauki ɗaya ya buɗe ta kamar yadda ya ga an yi a ledar pad ɗin, gradually har ya kammala saƙala ta a pant ɗin, sannan ya miƙe ya zo inda nake a hankali ya ce, "Ina so ki buɗe idanunki yanzu." Jin yadda ya yi maganar ya sa na buɗe idanuna cike da jin kunya na ɗan kalle sa, sai kuma na saukar da idanun nawa, sannan ya kamo hannuna ya saka min pant ɗin ya ce, "Binafa, ni da ke fa yanzu abu ɗaya ne, karɓi ki saka ko na tsaya na taimaka miki?" Da sauri na warce ina wani irin girgiza kaina alamar a'a. Juyawa ya fita a hankali yana faɗin, "Ina jiran ki yanzun nan." Ban san dalilin hawaye na ba domin na rasa ma me nake ji a raina dangane da yadda yake min wasu abubuwa a yanzu, tsabar yadda nake jin kunya wanda shi sam bai santa ba. Haka na share hawayen a hankali sannan na saka pant ɗin tare da sleeping dress ɗin. Na ƙarasa shiryawa sai kuma na ɗauki hijab na saka tamkar wata kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Na fito na tarar da shi jibge da wasu kayayyaki a saman wani glass center table da wata na'ura da ke Kunne da wani haske tana wata ƙara marar sauti wacce ni dai ba zan kira ta da laptop ba kuma ba zan kira ta da waya ba. Shi dai mai abu shi kaɗai ya san amfaninta a wurinsa. Murmushi ya yi min tare da nuna min inda yake zaune a gefen damansa. Na zo na zauna a ɗarare. Yayin da ya kalle ni cikin natsatsiyar muryar nan mai saka ni ruɗewa akan nauyin kalamansa. Ya jinjina kansa a hankali yana kallo na ya ce, "Wannan dress ɗin da kika ajiye kan pad ɗin, ajiye kan bed sun yi kyau sosai. Kin saka su ne a jikinki?" Jinjina masa kaina ne a raina ina raya tambayar da cewa me yake nufi to. Hannunsa ya kai direct ya kama hijab ɗin nawa. Ya cire kai tsaye ya kalle ni, murya a ƙasa sosai fiye da ta ɗazu ya ce, "Kamar yadda na tsammata ne, sun yi miki kyau sosai." Ni dai wasa kawai nake da zoben yatsa na ba tare da na ce masa komai ba. Ban wani damu da cire hijab ɗin da ya yi ba, domin kuwa kayan masu kauri ne sosai, ga su kuma wandonsa har ƙasa ne, rigar ma mai dogon hannu ce wanda komai ƙwaƙwarsa ba zai iya hango komai a jikina ba domin suna da kauri sosai. Sai dai kuma har yanzu ban gama dawowa daga shock ɗin da ya bani ba a ɗazu na saka min pad da ya yi a pant ɗina. "Yaushe kika fara wannan abu?" Wani irin dum na ji jin saukar tambayarsa da ta ratsa masarrafar sauraro na. Ba tare da na shirya ba ƙoƙarin nike na haɗa kalmomin tambayar tasa domin nema yake ya gigita tunanina. Hannunsa na ji ya sauka a hankali akan cinyata, murya can ƙasan maƙoshi da wasu idanunsa da suka canza sosai. Ya kalle ni ya ce, "Am, yaushe ne ya fara?" "Ɗazu ne da yamma." Na furta masa tamkar zan fashe masa da kuka, kuma tabbas idan ya matsa babu abin da zai hana ni saka masa kuka. Jinjina kai kawai yayi sannan ya juya na ga ya buɗe wata takarda mai ɗauke da zane-zane kamar na map yana mai ci gaba da aikin da yake, yayin da na sauke wata irin ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ina mai resting bayana da kaina a jikin lallausar kujerar. Tare da lumshe idanuna ina ji a raina kamar zan nutse a kan kunya. Mun kai kusan minti 30 a haka sannan daga baya na ji ya sake jefa min wata tambayar da cewa, "Kwana nawa yake yi?" Shiru na yi masa kamar ban ji me ya ce ba. Jin na yi shiru kuma ban ɗago ba na ji ya sake cewa, "3 days ko 4 days ko kuma 5 days, kwana nawa yake ɗaukar ki?" Hannu kawai na ɗaga masa tare da ware yatsuna biyar alamar 5 days ba tare da buɗe idanun nawa ba. "Can we eat something?" Girgiza kaina na yi domin har yanzu ni ba zan iya kallonsa ba da wannan kunyar. Na ce, "Ni na ci abinci." Maimakon ya ci gaba da aikinsa bai yi ba, tare ture kayan kawai yayi ya janyo ni zuwa jikinsa ya ɗora kaina a kan ƙirjinsa, shi kuma ya jingina a kujerar ya saƙala hannuna a nasa ya twisting yana kallon yatsuna ya ce, "Ki haƙuri. Ko jiya ma ba mu samu mun ci abinci tare ba, yau ma haka. Yanayin aikina yana hana mini sukuni, but zan yi iya ƙoƙari na wurin ganin na sama mana lokaci cikakke, kin ji ko? Because a yanzun dai kam muhimmancin ki ya fiye min komai, Minafa. Yau ma da na fita sosai nake ganin ki a duk abin da nake yi. Ni ɗin nan civil engineer ne kuma ni ne shugaban kamfanina na gine-gine mai suna Golden Pathways Construction. Muna aikin gine-gine da tituna kowane iri har da ma bridge bridge. Main headquarter ɗinmu a nan ne, sannan muna da branch a Abuja, Riyadh da kuma London. Allah sarki, Allah ya taimaka ya tsare ka daga dukkan sharri ya ƙara ɗaukaka. Ɗago fuskata ya kalle ni na ɗan lokaci sannan ya jinjina kansa da murmushin jin wata irin kyakkyawar addu'a da bai tsammata ba ya ce, "Amin Binafa, babu wata rana da za ta zo ta wuce ba tare da na ƙara jinki da kuma yaba kaifin hankalinki da tunaninki ba a raina. Ban san ya zan fassara wannan ƙaddarar tawa ba, amma dai kuma jinkirin ya zame mini alkhairi. Addu'ar mata zuwa mijinta tana da matuƙar tasiri da saurin karɓuwa a wurin Allah. Ki ci gaba da yi min addu'a kin ji? Insha Allah." Hannu ya miƙa ya kashe na'urar sannan ya gyara kayan ya miƙe da ni ya ja hannuna. Muka shige ɗakina muka kwanta bayan ya kashe fitilar ɗakin. Ina jin sa ya jima bai yi bacci ba kamar yadda ni ma ban yi ba. A yanzu na fahimci wani abu, wato akwai saƙon da baya buƙatar magana ko kuma yin sa a aikace. Wani kusanci idan ya yi tasiri yana isar da saƙo ba tare da furuci ba. To haka ne a tsakanina da wannan dattijon mijin nawa da nake jin sa.
Da wani irin muhimmanci da a yanzu dukkan kalaman duniya ba za su iya bayyana abubuwan da nake ji dangane da shi ba. Ko a yanda yanzu ya ƙware da yi min masauki mai kyau a cikin jikinsa kaɗai yana isar min da wani muhimmin saƙo mai tsananin tasiri da tsayawa a rai. Gefensu Ammi kuwa, dama tun da aka kammala hidimar Binafa, Dr. Bashir ya yi alƙawarin kai ta ainihin garinsu inda mahaifarsa take da kuma iyayensa, wato Bunza. Kullum sai sun saka rana, sai kuma wani abu ya zo ya gifta, har dai yau suka yi nasarar shirya tafiyar. Bayan Bahrain ya fita waje tare da Hamza da Hashi, wanda a tare za su tafi domin shi ne wanda zai ja motar, sannan Dr. Bashir ya kalli Ammi wacce ta gama shiryawa cikin rantsatsen les ɗinta da ya matuƙar karɓar jikinta, ta ɗauko gyalenta ta kalle shi ta ce, "Na gama shiryawa." Murmushi ya hankali ya miƙe daga kan gadon da ya zauna zaman jiranta ya ce, "Na so mu bar tafiyar nan zuwa wani lokacin, musamman kin ga Bahrain zai rasa islamiyyarsa ta wannan weekend ɗin, sannan ga boko ma yau ya wuce shi." "Haba dakta, a irin karamcin da Sajiya suka nuna min bai kyauta a ce har yanzu ban je inda suke ba." "To ai Hajiya ce ta cika matsala wallahi. Ga gidanta a nan amma ta ce ita lallai dole sai a Bunza za ta zauna. Da ta zo garin nan bata cikakken wata ɗaya za ta juya ta koma, komai aka bata ko aka ajiye ta kwashe ta rabe wa al'umma." Murmushi Ammi ta ce, "Kamar dai yadda Hajiya Asma'u ta faɗa shekaran jiya ne na cewa a gode wa Allah da har ya bata zuciyar son taimakawa al'umma, kuma har kuma 'ya'yanta take sanya ku aikata alherin, kuma ma kwana 2 ne kawai za mu yi. Amma dai hannunsa ta ja suka yi waje ta yi wasu Inna Hansatu da Zairatu sallama da cewa za su kula da gida. Tana cimma Hamza a mazaunin direba ta girgiza kanta tana dariya ta ce, "Hamza, ni dai ka san tunda ba cizon biri ce ni ba, ba zan yarda ka ja ni a motar nan ba ko?" Dariya suka fashe da ita, sannan Hamzan ya ce, "Haba Ammi, hannuna fa ya bi sosai." "A'a wallahi ban yarda ba." Kallon gefen da Hashi yake tsaye shi da Bahrain ta yi ta ce, "Hashi, idan kana son na yi tafiyar nan to ka amshi motar nan." Bahrain na dariya ya ce, "Abbu, ka faɗa mata nan gaba kaɗan I'm the one to drive her whenever she's going out." Dr. Bashir na dariya jinjina kansa ya ce, "Sosai kuwa. Hamza, fito tunda bata yarda ba, kada ka ɓata mana lokaci." Fitowa yana gunguni da cewa duk sanda ya ƙware a mota ko ta ce ya kai ta wani guri ba zai kai ta ba. A gaba suka zauna da shi da Hashi, yayin da Ammi da Dr. Bashir da kuma Bahrain suka zauna a baya, suna tafiya suna fira har suka isa. Ammi ta samu tarba ta mutunci a wurin Hajiyar Dr. Bashir da sauran 'yan uwansa, wanda har sai da ta ji hawaye suna tuna irin yadda Hajiya Rashida take mata da yayar Dr. Bello kafin ta rasu, da kuma irin wulaƙanci da tozarcin da Alhaji Mudassir ya yi mata a lokacin da ta rasa inda za ta kama. Hajiya sai aika wa mutane take tana kiran su zo su ga matar Bashiru da ta zo daga Sokoto. Hakika ta ga yadda ake ƙauna da nuna karamci na musamman. Ko a daren ranar sun kai 12 na dare da Hajiya suna ta fira tana ba ta labarai, wanda wani abun Ammi sai ta tambaya, sannan daga ƙarshe ta yi mata sai da safe ta je ɗakin da aka ware mata mai babban gado, wanda ɗakin har da AC akwai, ta kwanta. Washe gari har Gwandu suka shirya suka je tare da Hajiya wurin ƙannenta su biyu da suke zaune a can tare da iyalansu, suka zo suka yo zumunci inda aka cika ta da kayan arziki suka dawo. Washe gari ranar Lahadi suka koma Sokoto. Gefen su Daɗi kuwa, Momi na gama karanta wannan takardar wasiƙar kamar yadda ta ce ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah ya fi su, wallahi tallahi ko wane ne yake bayan wannan abun ba zai taɓa yin nasara ba. Idan ma suna wani ikirari ne, ai dai ko ina aka tafi, ko kotun duniya ce kuwa, haƙƙin Bahrain da Binafa a hannunsu zai kasance. Kuma sai in ga uban da zai hana mana kashe kuɗi mu gani." Girgiza kai Husaina ta yi ta ce, "In fa Momi, hanyar lafiya a bi ta a sannu, kin san harkar doka yadda take, ki bari abu komai a sannu don Allah." Kiran likita shine abin da ya katse musu maganar da suke, da gudu suka runtuma suka Tafi. Bayani ya yi musu da cewa ya samu mummunan heart attack ne wanda ya yi sanadiyar toshewar jijiyoyin da suke harba jini zuwa ga zuciyarsa, wanda idan ba a yi gaggawar yi masa aiki nan take ba komai na iya faruwa da shi. Saboda haka idan sun shirya za a ba su takardar referral nan take zuwa babban asibitin da ake aikin zuciya da ke nan cikin garin Abuja. Bayan sun amince aka ba su takardar magunguna waɗanda aka yi masa amfani da su nan take da suka kama kusan 500,000 lokaci guda. Bayan Hafiz ya iso washegari suka kwashi Daddyn zuwa asibitin, inda aka ce aikin kaɗai a naira miliyan 13 za a yi shi banda kuɗin magani da sauran wasu abubuwa. A ranar da aka yi aikin a ranar Aisha ta iso lokaci ɗaya da Hassana, wanda ita ce ta tsara hakan da cewa dole sai ta zo kuma kada ta damu da duk wani abin da Momi za ta yi. Lafiyar Daddy ita ce kan gaba da komai a yanzu. Suna asibitin kotu suka koma an buga wa gidansu kwaɗo an rufe, nan suka tarar da masu aikinsu sun yi cirko-cirko. Anty Aisha ta tura musu kuɗi kowa 100,000 ta ce su tafi sai sun neme su. Haka Biba ta shirya ita ma ta wuce. Hotel suka kama tsawon kwana 3 sannan daga ƙarshe suka samu wani ƙaramin gida suka siya a wata ƙaramar unguwa. Momi ta shiga cikin tashin hankalin da kallo ɗaya idan ka yi mata sai ka tabbatar da cewa ta fita daga hayyacinta. Akan yadda ta zabge lokaci ɗaya, ba ta ci ba ta sha, baccin kirki ma wannan ba ta iya yi. Sai kuka wanda a yanzu ya zame mata jiki, musamman da Alhaji Baba mahaifinta ya zo ya buɗe mata wuta domin bai san komai ba sai yanzu da wannan abin ya faru sannan ya san miyar da ake sha. Haka ya zage ya yi mata wankin babban bargo ya ce kuma babu ruwansa duk abin da zai je ya dawo kada ta ce shi ne mahaifinta. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.